Bismillahirrahmanirrahim. Ni da ƙawata, kashi na uku. Ina ina ai kar ma ki ɓata lokacin ki. Da yake yaran basa ji. Yanzu ma haka tun safe ake neman su, sun tafi yawon banzan su, don haka kawai ki share. Duk da haka bari mu kai ta, ai aikin lada ne. A'a, ki bari fa, mai gidan yana dawowa zan sa a kai ta. Ai ɗawainiyar sai tayi yawa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To shikenan. Ki samu ki siya mata magani da ɗan abun ƙwalam, zata ji daɗi. Tana gama faɗi tayi waje, wanda su Inna Maimuna daman hakan suke da muradi. Ranar ma taron dangi suka mana bayan sun gama zage mu har da duka. A cewar su wai munafurci ne yake damun mu da baƙin ciki yasa muka shirya wannan iskancin. Kasancewar gidan a cike yake yasa ba su kwana suna zaluntar mu kamar yadda suka saba ba. Ni da yayata Fatima, shaidar da Inna Hadiza ta ba mu a kanmu ya tayar mana da hankali. Daman ba mu taɓa jin sun faɗi alkhairi a kanmu ba a gaban dangi da mutanen gari, sai dai gashi a gaban bare ma ba mu tsira ba. Abinda yafi komai soya mana zuciya, shaidar da ta bayar wai duk inda muka je kasa riƙe mu ake saboda halin banzan mu. Rayuwa kenan, kullum yaran su su ne na kirki, kullum kuma mu ne yaran banza. Haka aka cigaba da shirye-shiryen biki. Mu ne muke duk wasu manyan aikin wahala. Ko da ana bikin ma ba hutawa muka yi ba, don a dangi ma ba mai mana sannu, musamman ma irin yadda su Inna Maimuna ke aibata mu. Hakan yasa duk wanda muka raɓa sai zagi da aibatawa ce tsakanin mu. Duk kuma wanda zai neme mu to morar mu zai yi. Saura kwana 2 ɗaurin aure, da yamma na ga Kawu Haruna ya shigo gidan a birkice, yana ƙwalla wa matansa kira, inda yayi ɓangaren su Salamatu. Hakan ke nuna akwai damuwa. Daman tunda aka fara hidimar bikin idan za su yi magana yasu-yasu ɓangaren su Salamatu suke yi. Ina tsugunne ina rigar shinkafa na ga Inna Maimuna ta zo ta tsaya a kaina. Tana ƙare min kallo, tana jefa min kallo mai cike da tarin tsana. Irin kallon da ya fita daban da waɗanda suka saba yi mana. Gaba ɗaya kasa cigaba da aikin na yi, hankalina yayi matuƙar tashi, gabana na ji yana wani muguwar faɗuwa. Ta fi minti 5 tsaye a kaina can kan tayi ƙarfin halin faɗin, "Ina Fatima?" Jin bata ji na amsa ta ba ne yasa tace, "Ba magana nake miki ba?" Cikin tashin hankali nace, "Tana, oh, na tuna, ta tafi kai markaɗen kayan miya. Idan ta dawo kice mata ta zo, ina neman ta don ubanta." Tana gama faɗin haka ta wuce. Ban yi zato ba na ji ranƙwashin Inna Hadiza tana dakan tsawa da faɗin, "Ina wannan jakarta take ne? Ina miki magana kin yi kamar ba kya ji na?" Kasancewar Inna Hadiza ta fi kowacce a cikinsu zafi da asalin mugunta yasa hankalina ya fin baya tashi. Gaba ɗaya ma sai na rasa me zan ce mata, don a duniya gwara na yi wa kowa laifi a gidan nan da na yi mata. Ita zafinta da muguntarta gare mu bata iya sakayawa ko a gaban mutane. Kuma ita ce take juya kowa a gidan har Kawu Haruna, domin ita ce uwar gida kuma yaranta huɗu duk ta fi su yawan yara a gida. Ji na yi ta zuba min mari, a mugun tsawace tace, "Ina Fatima?" Hankalina yayi bala'in tashi. Ta haɗa ni da bango tare da zuba min wani marin ta fice. Na fashe da kuka, ban san sanda na ɗora hannu a kai ba. A rayuwa Yaya Fatima ce farin ciki na, abokiyata, sanyin idaniyata. Tare muke kuka, tare muke dariya, tare kuma muke rarrashin juna. Ina barin ɓangaren madafa na ci karo da Sa'adatu ta sha gabana tana zuba min kallon banza. Zuciya cike da ƙunci tace, "Wallahi kun yi kaɗan ku haɗa matsayin ku da namu, balle ma ku fi. Wallahi da hakan ta faru gwara na rasa raina." Tana gama faɗi na ga ta bar wajen, hawaye na bin idonta, wanda hakan ya daɗa kiɗima ni. Ban san me tayi ba, ita ma ina da tabbacin bata san abin da tayi ba.
Ina fita waje na ci karo da mutum a gabana cikin shiga ta alfarma tare da masu take mai baya har mutum biyu. Ko ba a faɗa ba shi ɗin mai mugun kuɗi ne. Ban yi mamaki ba don kuwa dangin mazajen da Salamatu za su aura an ce masu kuɗi ne, kuma na ga alama tun ranar da muka ga danginsu. Ga kuma lefen da aka yi musu, masha Allah. Ƙanwata, na ji muryar mutumin. Ganin haka yasa na tsaya daga nesa a tsorace don tsoron sa nake ji sosai. Baki gane ni ba? Sunana Abubakar Sadiq. Ni ne wanda na so bige Fatima ranar da muka kawo kaya gidanku. Amma don Allah ina sake neman afuwa. Sai a lokacin na ɗan ji natsuwa. Ba komai, na faɗa na juya a gaggauce. Sai dai ya tare ni ta hanyar faɗin, yanzu ma Fatima na zo bawa haƙuri da kuma alfarman raba ta da ku. Wannan karan da hanzari na juya, ban san sanda na ƙarasa inda yake ba. Hankali a matuƙar tashe, ido a wargaje kamar zan faɗo kansa na ce, me tayi ma? Na faɗi ina rushewa da kuka. A'a, ba fa raba ta da ku don na cutar da ita ba. Na san ba za ki gane abin da nake nufi ba. Amma mun yi magana da mai gidan. Na san zai muku bayanin komai zuwa anjima. Shiru na yi ina kallon sa tare da tunanin yadda kawu ya shigo gida ɗazu da kuma yadda muka yi da su Inna Kubra har maganar da Sa'adatu ta yi min, wanda hakan ne ya ɗaga min hankali. Don girman Allah, don soyayyarka da ma'aikin Allah, kar ka cutar min da yayata Fatima. Wallahi ita ɗaya gare ni. Idan abin da ya faru ranar ne ko kuma wani laifin ta yi maka, na ari bakinta. Ka dubi girman Allah ka yi haƙuri ka yafe mata don Allah. Na ƙarashe cikin kuka. Shi ma hankali a bala'in tashe ya ce na tashi da zummar rarrashi na, sai dai bai kai ga fara magana ba na ji muryar Kawu Haruna cikin tsananin tsawa da ɓacin ran da bai san ya bayyana ba ya ce na tashi na shiga gida. Ai ko a mugun tsorace na shiga gida. Muna zaune, ashe kece kika nemo wa yayarki mai kuɗi har ya zo neman aurenta. Sa'adatu ta karɓe da faɗin. Abin ma da yafi komai sa ni ciwon zuciya, wai da auren mu za a haɗa da na waccan jakar jahila dabba mahaukaciyar banza mahaukaciyar wofi. In dai iya hakan ne ma ai da sauƙi. Yayan nasu fa shine mai kuɗin dangin su. Hassan da Hussein duk da shi fa suke ƙarya, sai abin da ya faɗa ake yi. Hasali ma tsabar kuɗi shi ba a ƙasar nan yake da zama ba. Shi yasa wallahi da hakan ta faru gwara duk na kashe ku. Inna Hadiza ta faɗi tana buga min taɓarya da ke hannunta. Babu imani Inna Maimuna ta ja ta hau ruwan cikina tayi ta zuba min duka a tsakiyar ciki. Na Sa'adatu da ragowar duk suka rufa mata. Jin bugun ƙofar ɗakin yasa Inna Hadiza buɗewa. Kawu Haruna ne ya shigo hankalin shi a bala'in tashe. Dan zufa ta gama jiƙa shi, hular kansa ya cire ya hau fifita da ita. Yaron nan da gaske yake to tona min asiri yake shirin yi. Duk abin da zan ce akan waccan tsinanniyar na ce, amma a haka ya ce ya ji ya gani. Babban abin tashin hankali ya ce zai kashe ko nawa ne a haɗa ɗaurin auren Fatima da Salamatu. Wai a cewar shi ƙasar zai bari nan da mako ɗaya. Inna ta yi ihu tare da durƙushewa. Na shiga uku mai gida. Mutumin nan ba da kowa ya dace ba in ba da Munira ba. Ita ya dace ya ce yana so. Kaga sai mu aurar da su tunda su ne manya mu huta. To me zai hana a ce ta yi cikin shege? Wallahi har kusan hakan na faɗa masa. Yaran da kwana ma ba sa yi a gida. Amma mutumin nan ya ƙi amincewa. Mai gida, ka bani umarni na same shi. Ga 'yata ba zan taɓa bari in yadda ta wulaƙanta ba. 'Yar wata ta auri wannan mutumin. To amma Inna Hadiza bata jira Kawu Haruna ba ta yi waje da sauri inda suka ci gaba da saƙa yadda za su hana auren yaya Fatima ko da za su yi yawo babu zanin ɗaurawa kamar yadda na ji suna faɗa. Ni kam ina kwance ina jin kaina na zubar da jini ina murƙususu don Inna Hadiza bayan ta gama dukana haka ta sa ƙafa tayi ta takan kaina. Ni kaina na shiga wannan bala'in. Ina ga ita da suke ganin ita ta tsara komai. Ni kaɗai na san halin da nake ciki, amma ji nake kamar na yi tsuntsuwa na isa duk inda Fatima take.
Na je na ce mata kar ta dawo gida. Ko da ta fita zuwa wajen Abubakar Sadiq, ta hau tabbatar masa da Yaya Fatima cikin shege ne a jikinta, kowa ma ya san haka. Nan ta dinga ƙirƙiro ƙarya babu kunya bare tsoron Allah. Wanda hakan yayi saurin ankarar da Abubakar Sadiq irin tsanar da mutanen gidan suka mana. Wanda yayarsa Hajiya Husna ta fara tabbatar mai da hakan. Hajiya Husna kasa sakewa tayi tun ranar da ta rabu da mu, haka tayi ta mafarki da mu. Mun tsaya mata a zuciya, yadda Inna Hadiza suka dinga aibata mu da yadda ta ga ɗakin da muke ta fahimci mu ɗin rayuwa muke cikin ƙunci. Washegarin ranar ta zo garinmu da kanta tayi bincike a kanmu. Labarin da ta ji ya sa ta turo Abubakar Sadiq da ya bata damar zaɓa mishi matar aure da daɗewa. Yacce suke takura masa da batun aure yasa ya ce ya bata wuƙa da nama. Duk sanda ta ga wacce ta dace da shi yayi mata alƙawarin zai aure ta. Kowacce kuwa. Da wannan damar tayi alƙawarin taimaka mana. Kafin Abubakar ya iso, kawunnansa da suke nema wa Hassan da Hussein auren su Salamatu ne suka fara zuwa ma da kawu batun auren Fatima. Kuɗi suka bashi masu mugun kauri akan so suke ayi komai tare da na Sa'adatu. Bayan tafiyarsu ya shiga ya tara matansa da manyan 'ya'yansa ya sanar da su halin da ake ciki. Dukkansu ƙaryatawa suka yi sai da suka ji an ƙara sallama da shi. Ko da suka bincika sai suka ji Abubakar Sadiq ne, kuma ga abin da ya kawo shi. Faɗar tashin hankalin da suka shiga ɓata baki ne. Tun safe suke cikin wannan masifa har zuwa yanzu. Ajiyar zuciya Abubakar Sadiq ya sauke idonsa akan Inna Hadiza da ke faɗin, amma in ba za ka damu ba akwai ƙanwar su Salamatu Munira. Wallahi yarinyar kirki ce, ba wanda bai shaide ta ba a garin nan. Za ma ka iya bincikawa. Ga ta yarinya ɗanya sharaf, a shekara ta 14 take. Ina gama bata ƙarasa ba. Ka haɗa da Fatima da ta gama tsufa a titi ga iskanci. Wallahi kwana suke a tasha ita da ƙanwarta Zulai. Idan baka yadda ba ka je tashar ka tambaya. Ido Abubakar ya rintse, wanda maganganun Inna Hadiza ba komai suke sa masa ba face tsananin tausayin Fatima da ake magana a kanta. Wanda tsantsar abin da ya ji a zuciyarsa, ya ji ko da kuwa komai da ya mallaka zai ƙare, sai ya tsaya a gaban Fatima ya zama bango a gare ta, ba ma iya ita kaɗai ba har da ƙanwarta Zulai ɗin. Jin yayi shiru ya sa Inna Hadiza ci gaba da zuba mai ƙarya wacce ke nuna asalin kwaɗayi da ƙin Allah. Jin hakan ya fara gundurarsa ya sa ya ce, Inna, ko ma me mai babban suna take aikatawa, ai aure ya kore shi. Aure ya fi gaban wannan. Babu ɓarnar da aure bai iya gyarawa, domin shi ɗin sutura ce kuma rufin asiri ne. Bugu da ƙari sunna ce ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka na ji na gani, ko ma yaya Fatima take, mai babban suna take a wajena. Na ji zan aure ta nan da jibi a haka. Wannan magana ita Abubakar Sadiq yake furtawa duk wanda ya kawo suka akan auren Fatima da yake so yayi. Hajiya Husna ita ce ta tsaya tsayin daka akan Kawu Haruna da matansa. Duk ta inda suka kawo sai su ce sun ji sun gani. Babu abin da ba su yi ba don hana auren. Don Kawu Haruna har ƙaryar dangi sun ƙi amincewa da auren yayi, amma Hajiya Husna ta ritsa shi ta kama shi akan ƙarya dumu-dumu saboda bala'in hassada da kishin da suka sa a ransu. Har sai da aka ɗaga bikin da tunanin dabarar da za su yi kafin bikin Abubakar Sadiq ya ce ya fasa auren yayata. Dangi kaf babu wanda yake goyon bayan mu, don a ganin su mu ɗin wasu mutane ne masu kala da dabbobi. Irin wannan auren sam bai kamace mu ba. A ganin su gwara ko wata ce Abubakar ya aura da ace Fatima ya aura. Babu abin da suke sukar mu da shi irin talla a tasha, kai ka ce ba su suke ɗora mana ba. Ban taɓa sanin ba iya talla suke ɗora mana ba sai da asalin sharri suke bin mu sai yanzu. Mu ne muke tunanin iya talla aka tura mu, ashe su burin su tun a wajen tallan rayuwar mu ta lalace ta tarwatse. Shi yasa babu kalar duka da izayar da basa mana idan muka dawo musu da abinci kwanti. Tun barin ma Inna Hadiza da ta sha faɗin ko asuba za mu kai in dai abincin ta ne Sai dai mu kai da mu dawo mata da kwantai. Amma sai gashi wai su da 'ya'yansu ne suke mana gorin talla a tasha, har da ƙazafin muna kwana a can. Sharri iri-iri, ƙazafi daban-daban, babu wanda ba su jefe mu da shi ba. Kuma yin abin su suke a gaban kowa. Tsoron kar a garin neman gira a rasa ido, a garin son a hana auren Fatima na Salamatu ya rushe, yasa su kawu suka yadda a tsaida ranar auren. Tun ranar da suka mun taron dangi aka ɗaka mun na jaki nake jinya. Yaya Fatima sun kasa yi mata komai, wanda hakan ne ke bani tsoro. Dan na kasa yadda, tsoron kar wani abu ya same ta ace da gangan suka yi suka jawo kansu masifa ne yasa suke taka tsantsan. Babban tashin hankalin shine ace su cutar min da ƴar uwa akan neman duniyar su. Dan mu sam ba mu san daɗin ta ba.